Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwan, barkamu da haka, barkamu sake zuwa muku cikin darasin da nake gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu ta'ala yau za mu yi darasi na, ma'ana za mu practical a cikin darasi na huɗu, ko kuma ce darasi na biyar a cikin littafin Aljadid fi Takarib wa Ta'awili Ta'limin Lugha al-Arabiyya. Kuma har yanzu dai yan uwa kar ku manta muna cikin juz'i na biyu a cikin wani littafin mai albarka. Wanda ba su samu karatun ba baki ɗaya za su iya bibiyar mu ta profile ɗinmu ta wannan YouTube ɗin, ko ta wannan YouTube ɗinmu, ko kuma ta cikin wannan TikTok ɗin namu na koyon Hausa da Larabci ko kuma koyon Larabci da Hausa. ‘Yan uwa, ku ci gaba da bibiyan mu da ƙarfafa mana gwiwa ta hanyar yin sharing da comment. In kuma YouTube ka bi, kai subscribing ɗin wannan tashar namu ko kuma wannan channel ɗin namu domin ganin ka ƙarfafa mana gwiwa duk lokacin da muka saka wani karatu na Larabci domin ganin ka koya. Don haka ‘yan uwa wanda ba su yi karatu na ɗaya ba, littafi na ɗaya ba, to sai mutum ya bibiye mu ta wannan profile ɗin namu ko kuma ta cikin wannan TikTok ɗin namu domin ganin ka amfanu, kuma ka tura ‘yan uwa su ma domin su ga sun amfanu, saboda Larabci na ɗaya daga cikin official language na duniya. Za ka ga sau da yawa wani ya je Saudiyya ko makamancin ƙasashen ko makamancin ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, kuma yana so ya magana da Larabci amma ya kasa. Za ku ga a littafi na ɗaya malam ya kawo mana yadda ake magana da mutum ɗaya. A cikin kuma wannan littafi malam ya kawo mana yadda ake magana da mutane biyu ko kuma jam'i, ma'ana mutane da yawa. Shi sa za ku ga duk wanda ya practical ɗin da ya gabata, za ku ga a cikin littafi na ɗaya yana magana ne akan mutum ɗaya da kuma practical, yana kawo practical akan yadda za ka yi magana da mutum ɗaya. Amma wannan yawanci za ku ga yana kawo practical ɗin mutum ɗaya da mutane biyu tare da jam'i. Tunda akwai bambanci yadda ake magana da mutum ɗaya ko mutum biyu ko kuma mutane da yawa a cikin harshen Larabci saɓanin Hausa da Turanci. Shi sa malam ya ce yanzu in ka duba nan gurin ya ce sarrifil af'al al-atiya hasba dama'ir, ma'ana ka practical ka sarrafa wayannan fi'ilan gwargwadon wakilan suna. Sai malam ya ce huwa afɗara, huwa afɗara wa kharaja, shi ya karya kuma ya fita. In za ka ce su biyu sun karya fa, za ka ce za ka ƙara alifin maddi a nan gurin, nan ma za ka ƙara alifin maddi a nan gurin, sai ka ce huma afɗara wa kharaja, su biyun sun ci abinci kuma sun fita. Hum kharaju, za a ƙara alif wawun tare da alifin a gaban wawun ɗin don ganin ya tabbata na mutane da yawa ne suka aikata aikin. Shi sa malam ya ce hum afɗaru wa kharaju, sun ci abinci, ma'ana sun karya kuma sun fita. Huwa labisa wa kharaja, shi ya sa kaya kuma ya fita. Ka ce huma labisa wa kharaja, su biyun sun ci abinci, huma labisa, su biyun sun sa kaya, wa kharaja, kuma sun fita. Za ka ce hum labisu wa kharaju, sun sa kaya, mutane da yawa sun fita. Za ka ce huwa kataba wa hafiza, shi ya rubuta kuma ya haddace. Idan mutum biyu ne za ka ce huma kataba wa hafiza, su biyun sun rubuta kuma sun haddace. Idan da yawa ba za ka ce hum katabu wa hafizu, sun rubuta kuma sun haddace. Sai malam ce huwa sada wa raja'a, ya farauto abin farauto shi kuma ya dawo. Idan su biyu ne fa, huma sada wa raja'a, su biyun sun farauto abin farauto su kuma sun dawo. Hum sadu wa raja'u, su sun farauto abin farauto su kuma sun dawo. Idan mutum ya ci abinci ba, za ka ce ya karya. Huwa tagadda, ya karya shi kaɗai kenan. Wa raqada, kuma ya kwanta ko kuma ya yi bacci, ko ka ce ko ya bar, ya ɗaukar tagafala, amma yawanci yana ɗaukar bacci shi raqada ɗin, kuma yana ɗaukar mutum ya zama ya gafala, ma'ana ya wofanta da barin wani abu. In su biyu ne ba za ka ce huma tagadda wa raqada, wa raqada, su biyun sun ci abinci sun yi bacci. Za ka iya cewa hum tagaddu wa raqadu, Su ɗin sun ci abinci kuma sun kwanta sun yi bacci. To insha Allah subhanahu ta'ala, ‘'yan uwa, duk wanda bai gane wani abu zai iya tambayar mu a comment section, ko kuma ka bibiye mu ta YouTube ɗinmu ka ajiye mana. Insha Allah subhanahu ta'ala, in ka ajiye comment, in dai kai tambaya, za mu ƙoƙarta za mu amsa bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, ku ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa domin ganin mun ci gaba da koyar da ku larabcin nan. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, yau za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.